To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai, wannan shiri namu yana tattaunawa da 'yan dambe, tsofaffin 'yan dambe da kuma 'yan dambe da suke lokaci, da ma 'yan damben da suka daina damben gaba ɗaya, da 'yan kallo, wato masu ra'ayin kallon damben kenan, sannan kuma da su ƙungiyoyin dambe. To a yau wannan shiri namu ya cafko wato Bahagon Ɗan Kanawa. Bahagon Ɗan Kanawa dai ko ya san ɗan dambe ne wanda ya lokaci a ɓangaren wato kudu, kuma yanzu ake ganin ya daina dambe, ko kuma zai daina dambe, ko kuma ya ma daina damben gaba ɗaya. To yanzu dai idan kuka biyo mu za ku ji tattaunawar mu da wato shi Bahagon Ɗan Kanawa, ku ji daga bakinsa. Wasu ma suna cewa Bahagon Ɗan Kanawa ya koma waƙa. To in ma ya koma waƙa ne, za ku ji daga bakinsa wace irin waƙa ya koma, waƙar siyasa ya koma, ko kuma waƙar nanaye, ko kuma wacce waƙa, ko kuma waƙar dambe ya koma ma. Idan kuka biyo mu za ku ji irin ya shi Bahagon Ɗan Kanawa wace waƙa ya koma, a'a yana damben ne, a'a baya dambe. Idan kuka biyo mu za ku ga wannan tattauna da shi Bahagon Ɗan Kanawa. Masu kallon mu, ku biyo mu a ɗan hutu rabin lokaci da za mu tafi domin mu tattauna da Bahagon Ɗan Kanawa. Ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. Kamar yadda muka yi muku alkawari, za mu tattaunawa da wato za mu tattauna da shi Bahagon Ɗan Kanawa. Kamar yadda muka ce muku, Bahagon Ɗan Kanawa dai wasu suna cewa ya koma waƙa, wasu kuma suna cewa har yanzu yana dambe, wasu kuma suna cewa zai bar damben ma gaba ɗaya. To masu kallo, za ku ji mu da shi Bahagon Ɗan Kanawa, mu ji shin da gaske ne shi Bahagon Ɗan Kanawa ya koma waƙar, a'a waƙar siyasa ya koma, ko kuma waƙar nanaye, ko kuma waƙar dambe. Ibrahim, wato Bahagon Ɗan Kanawa, barkanka da shigowa wannan fili na Mu Tattauna.
Yawa, barkan ka da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To da farko masu kallo za su so su ji cikakken sunan Bahagon Ɗan Kanawa.
Sunana Muhammad Izazuddin Hassan. An haife ni a Saudiya share 60. Ni dan Malam Hassan ne, shine mahaifina. Dan gidan Aisha, jikan Hajiya Hindatu, jikan Sale, jikan Inusa. Idan ka je Brigade kana cewa Rafin Sale, unguwar Sale kakana ne. Yawwa, idan ka je ni dan malamai ne yadda Allah ne. Saboda ka san an ce faskaran gwani riƙon mai haƙuri. Yawwa.
To Bahagon Ɗan Kanawa, kafin mu nutsa cikin wannan fira, zan so in ji ya aka yi ka samu Bahagon Ɗan Kanawa.
Na'am. Bahagon Ɗan Kanawa, gaskiya dai ni ɗan Kanawan na samu da farko tun daga almajiranci. Farko na almajiranci a Jigawa, Dutse Gadawur. A wani ƙauye ana ce mai Gidan Kudu, akwai kuma Farin Dutse. Daga nan kuma na zo wani ƙauye da ake ce mai Malam Kadir. Ina zuwa kasuwar Sule Tankarkar, ina zuwa kasuwar Gumel. To kuma sai na ɗan fara yin damba a kasuwar Sule Tankarkar, malam ma sai ya fara hana ni zuwa. To kai dai ka san ƙiriniya ta almajiri. To daga nan kuma dai ba a fi shekara ba na gudu, ni da kaina na gudu, kuma a ƙafa na gudu.
Daga Sule Tankarkar.
Eh, kwana na uku. A na biyar Allah haɗa ni da wani Bafulatani, muka je gidansu, ya bani abinci na zauna da ni da wani aboki na Ma'azu muka kwana. Washe gari ya ɗora mu a mota ta Kano da kanshi.
Bahagon Ɗan Kanawa, wannan labari da kake bamu, wato shekara nawa kenan?
Gaskiya akalla ba a ƙasar ba zai kai kamar shekara 18. Dan ni yanzu gaba ɗaya ina ga a rayuwar ta ma shekara ta 31 a yanzu haka a raye.
Kana ɗan shekara nawa aka kai ka harkar almajiranci?
Almajiranci gaskiya tun ina ɗan shekara 9 a kai na almajiranci.
Aka kai ka harkar A bayaninka, Bahagon Ɗan Kanawa, ka ce an haife ka a Saudiya. Da aka haife ka a Saudiya, shekarar ka nawa a Saudiya ko ka dawo Najeriya?
To ni da aka haife ni a Saudiya dai cikakke hira ne shekara 7 a Saudiya kafin nan muka dawo Najeriya. Don rashin lafiya ce ta da mahaifina. To bayan ya rasu kuma da mahaifiyata da ni da ƙannena muka dawo.
Da ka dawo, da kuka dawo Kano kuka dawo ko kuma wani jiha kuka dawo?
Kano muka dawo, ai mu Kano ne, mu ai Kanawa ne.
In na fahimce ka, wato kai Bahaushe ne ko kuma kana da yare?
Hausa Fulani ne ni, yare na Hausa ce gaskiya.
Ba ka jin wani yare in ba Hausa ba?
A ina jin yarurruka da dama ma dai.
Wani yare da wani yare kake ji?
Ina ɗan ji da dama.
To misali, Bahagon Ɗan Kanawa, ana nan bayan kun dawo Kano sai.
Sai ka tafi aka yi ka, bayan ka yi shekara nawa aka yi ka almajiranci ka ci?
Da aka kawo ni ina shekara 7 aka dawo da ni Najeriya. A Najeriya kuma sai da na ƙara shekara 3. Da na ƙara shekara 3 kuma aka tura ni almajiranci, mamana kuma ta yi aure ta koma Saudiya.
To daga nan sai ka fara harkar dambe, ko kuma sai da ka yi shekaru kana almajiranci ka haddace Alkur'ani kafin ka fara almajiranci, ko kuma dai ka yi nisa Alkur'ani, ko kuma ma dai baka je wani waje a Alkur'ani baka fara harkar dambe?
Gaskiya ni sanin sirrukan cikin Alƙur'ani na fi karatun yawa. Nan ban karanta Alƙur'anin da yawa ba, amma da ke na zauna da malamai masana, tunda mu kundi kundi gashi nan almajiranci mu 120 ne inda muka almajiranci. Kasan kuma in dai dole jini zai haɗu da na wannan da na wannan. To Allah ya haɗa jini na, ni dai na samu tambayoyi da sirrika na Alƙur'ani bakin gwargwado wanda zan rubuta in sha ko in karanta, Allah ya waffaka min matsala.
Haka. To me ya baka sha'awa kawai daga almajiranci ka tsunduma a harkar dambe?
Gaskiya ni ba abin da ya bani sha'awa, ni kawai zuciya ne, zaman siɗi na zauna a kasuwar Shuwarin, wani yana cin rogo da tsire da fura. Kawai ya mana tsawa ya ce mu tashi, ba zai ba mu ba. Abin nan ya ɓata min rai, ina zuwa sai na ga a can an yi taro ana shaɗi, can ana kokawa, can ana dambe. Kawai na tuɓa rigata na ce musu ku naɗa mun. Suka naɗa mun, muka yi dambe da wani ɗan Fulani na buge shi. A ranar na samu wajen 400. Na siyo kajin gidan gona guda shida na kai, malam ya ji labari. To duk sati sai a ɗaure ni. Shi kuma yarsa Allah ya haɗa jinin mu, ita kuma ta zo ta kunce ni. Sai in je in yi dambe kuma in riga su dawowa. Har dai ta kai sai ga baki suna zuwa ƙauyen wajena, ana zuwa a gaida ni, ɗan Kanawa, ɗan Kanawa. To da kuma na zo nan ba wanda ni nake supporters kamar Jafaru. To ina supporters Jafaru kuma sai Allah ya haɗa ni da Ibrahim ɗan Kanawa. To ni kuma bahago ne. Sai na ce to ni na zama bahagon shi, bahagon ɗan Kanawa.
To ya aka yi ka zama a wannan lokacin ka faɗa ɓangaren kudu?
Saboda ni adi yan nan ba wanda ya mun a zuciyata kamar Jafaru.
Tun kafin ka fara harkar damun ka
Tun kafin na fara harkar dambe ina kalla a waya. Ina kuma gani tun da da ana yawo da sidika kuma ana leƙa fastoci na yan dambe. Ka san sarkin sarkin ne, ka ganye ga kwarjini, sai ma ka ga damben shi, ba wai fa dan ina ba kuɗi ba. Amma tun da kashi ka san ai ba wani sarki a dambe, duk wanda aka dora ya ya mutu ko ya haukace.
To misali, Bahagon ɗan Kanawa, sai ya zama ka fara harkar dambe. Da ka fara harkar damben nan, shi malamin bai ɗauko ka ya dawo da kai ɓangaren wato wajen iyayenka ba?
Gudowa ne, ba ma ya hutar da shi ne, da kaina na gudu.
Ka dawo?
Eh.
To lokacin da ka dawo, lokacin mamanka tana nan kuma ta koma Saudiya?
Tana Saudiya, wajen kakata na zo, Allah ya gafarta mata, Hajiya Hindatu a kwanar Jaba.
To me ta ce maka lokacin da ka dawo ta ji ka labarin, ko kuma bata san cewa ka koma harkar dambe ba?
Ina ba ta sani, kawai salati ta ta salallame. Kuma na ci gaba da zuwa makarantar boko, ina ɗan yin yawo na haka, ina ɗan kuma zuwa ina ɗan yin, kasan mu Kanawa dole ya an samu sana'a, muna ɗan zuwa wani sa'in fiye wata, wani sa'in mu je mu kwasa shara a Sabon Gari a biya mu, wani sa'in duk dai abin da za mu samu muna zuwa mu yi a biya mu mu dawo. Daga nan kuma na ga Kuis Silima ana damba a Kyalma, na ɗan je Kyalma kaɗan, aka ƙara mai da ni almajiranci na shekara 8. Da na dawo kuma na ga ana yi a Kuis, ana hana ni shiga, tun ana ni shiga ana hana ni shiga, aka fara bari na ina shiga. To ina shiga na fara tuɓa riga ina dambe, wani sa'in ma sai na taso daga makarantar boko. Tun ina gama Tudu Special Primary School, daga nan na koma GSS Kilma Senior Secondary School. To daga nan kuma na ci gaba da dambe, na ci gaba da dambe, ina gama makaranta na fara barin gari in je state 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 da harkar dambe. To mahaifiyata ta nuna min ba ta so a waya tun tana Saudiya. Na ce mata zan bari, zan bari, na ki bari.
Lokacin da kake wannan, da ka fara zuwa Quick Silima a ma a harkar dambe, lokacin waye ƙungiyar dambe din?
Gaskiya a lokacin da na je Kyalma, gaskiya ƙungiyoyin damben ni wallahi na dai san Cuwa-cuwa shi kaɗai gaskiya ni na fi riƙewa a ciki. Gaskiya shi kaɗai na fi riƙewa.
Shi kaɗai ka fi riƙewa. Lokacin ba Mamman Bashar Ɗan Liti ba ne?
To gaskiya ni in dai ɗan Liti ne ma dai ni ban sani ba, amma dai ni na fi sanin Cuwa-cuwa tun da gaskiya da yarinta. Tun da ba wai wani damben muke ba, za dai mu je abokin dambe na wani yaro ne, Daɗi Aljanin Nura, shine muka ɗan yi dambe da shi. Yawa da aka mai da ni almajiranci kuma na dawo da ƙarfi na.
Lokacin da ka zo ka Fara shiga harkar damben gadan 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 gadan, kana harkar damben nan, a lokacin wa kuka fara karo da shi a cikin manyan 'yan dambe?
Akwai wani marigayi Garkuwar Shagon Gwangwan, sai wani ɗan Hajiya Shagon Shagon Yadda Gulle, sai Bahagon Sanin Kurna, sai Jijango Bahagon 'Yan Sanda, ainihin Jijangon yawwa, sai wani Shagon Habu Malumfashi. Wa'annan dai su ne manyan da na fara hawa zara a kansu, tunda sauran ai da abokai ne, su Garkuwacin da su Autan Ɗan Bunza, su Bahagon 'Yan Sanda bakin, duk sa'anninmu ne, amma su wancan ba sa'anni na ba ne, amma duk na buge su.
To a lokacin da ka hau zara ka buge su, lokacin a ɓangaren ku na Kudawa an yi maka faɗa cewa a kar ka hau zara, ko kuma dai an gaza ka an cije ka ka kama su?
To ainihin zuciyata ta ɗaukan mun, kafin ku ankara sai dai ku ga ana yi. Kawai ɗaukan marai ne. Ai babu aikin da zuciya ba ta yi, sai dai ɓacewa da shiga cikin ƙasa, duk wannan ba zai yiwu ba idan in shirka za ka.
Bahagon Ɗan Kanawa, kun yi dambe, kun sha yin dambe da Alƙarin Bello. Kafin mu nitsa cikin wannan fira, ya damben ku da Alƙarin Bello ta kasance?
Kisa uku na mai.
Da nawa?
Kisa ɗaya mu.
Shi Alƙalin tun da kake da shi sau ɗaya taɓa buge ka?
Eh, amma ya buge ni a nan Maraban, amma gaskiya dai ba kisa ba ne, ture ne, kafa na mai. Ka san ni ina da kafa. Kamar kisan da ya mun ma a Kano semi final, ai kafa ce. Kafa na mai ya ɗaga ni ya jefar. Haka kisan da muka yi a nan shi ma muna damban a gaban su Waziri. Na yi mai kafa yana janyewa a jikin buhu, ya tura ni ya wuntsula kafar. Na faɗi.
Faɗi ya zama kisa 2 da 3 kenan?
Eh, 2 da 3. To amma dai wannan ɗin an ɗan yi tangarɗa, ana ba kisa da kisa. In yadda na yadda na ce musu ai ba a wa Allah dole. In kisa ne gashi nan, in kuma ya ce ba kisa ba ne ya zo mu maimaita. Shi kuma ya nemo wa kan sauƙi.
To Bahagon Ɗan Kanawa, ana nan kana dambe, katsam sai aka ji ka tafi Saudiya. Me ya faru?
Mama na ta dawo daga Saudiyan ta tura ni. Ai dan haka duk duniya, duk wani ɗan adam in zai gane ya gane, duk duniya ba mai son ka da gaskiya kamar iyayenka. Don haka ne wannan waƙar ta iyaye, kuma zan bubbi duk gidajen diramomi zan lallanta ta. Kafin nan zan yi bidiyo. Ni ina waƙoƙi da na siyaya da na siyasa da na aure da duk dai waƙa, har waƙa ta rayuwa wannan da ake ciki. Duk babu wacce ba na yi. Ina da waƙoƙi a yanzu haka. Ƙaramin misali, tunda ni ƙaramin mawaƙi ne a harkar damba nake babba. Yanzu ina da waƙa sun kai kamar 15, wanda kuma na saki a ciki waƙoƙi uku na saki.
To misali kafin mu zo ga maganar waƙa.
Na'am.
Da ka tafi Saudiya, lokacin da mun kai tunanin ka daina damba ne ka tafi Saudiya, ko kuma kawai katsam an ɗauke ka an tafi da kai Saudiya ne saboda a hana ka dambe?
Ai kwata-kwata ni daina damba ma a zuciyata babu. Kawai lissafi ne irin na manya. Ita mama na ta baro Saudiya ta dawo. Ni ta tura ni Saudiya. Ta ce in je in zauna in roƙi Allah duk abin da nake so zan samu, amma in yi haƙuri. Tunda ni da na je Saudiyan farko na ɗan yi aiki kaɗan, saboda ni kusan gaba ɗaya wanda kakata ta haifa, iyayenmu kenan, kusan dukansu kowa ya je Saudiya, ɗaya ne bai je ba, Allah mai rasuwa.
To da ka tafi Saudiya, lokacin da ka je Saudiya ka yi dinga tunanin dambe da yake kana kallo a waya, ko kuma kwata-kwata harkar damben ta fita a ranka ne?
A'a, wallahi wallahi ni kawai ina kalla a waya, amma kuma ni babu abin da nake hangowa illa farin cikin mahaifiyata. Ya zan yi in sa ta farin ciki? Gaskiya ni abin da ya fi damuna kenan.
A lokacin ka kalla a waya kana jin tsumin ka na tashi, ko kuma dai kana jin kai abin ya fita a ranka ne?
Ai zuciya ce, ai ni tunda ta ce ba ta so, ina so, amma dalilin rashin santa shi ya fitar min da abin da gare. Kwata kwata za dai a min kiɗa zan zo in yi jijjiga ka rantse da Allah zan yi, amma wallahi ba zan iya ba.
Yanzu kiɗan da maka za su yi maka ba za ka koma harkar dambe ba misali?
Gaskiya kowane bawa yana da ƙaddarar shi, amma ni da damba sai dai da abinci a roba. Kuma in ka ga na cire riga kwanciya zan yi bacci.
To misali a Bahagon Ɗan Kanawa, kwatsam sai aka ji ana cewa wasu su ce ka fara waƙa, wasu ce a waƙar dambe ka koma, wasu ce a waƙar nanaye ka koma. To za mu so mu ji Bahagon Ɗan Kanawa wai da gaske ma ya fara waƙar, kai ka zama mawaƙi yanzu, ko kuma me ya faru?
Na zama mawaƙi mana. A cikin waƙoƙin wacce kake so amma wacce ne wa iyaye uwa da uba, ko kuma a'a wacce ne wa ƙasa?
ko kuma wata siyasa ko wata nawa wani sarki.
Bara mu bi abin daki, bara mu bi abin daki Bara mu bi abin daki daki. Muna so mu ji, da gaske ka fara waƙan ne ko baka fara waƙa ba?
Na fara waƙa mana, ba ma farawa ba ne, yanzu na tafi shekara ina yi.
To yanzu waƙa nawa kai da ka fara waƙa yanzu?
A yanzu dai akalla ba a ƙasar ba ina da kamar guda 15, amma wanda na saki kwata-kwata guda uku ne.
A waƙoƙin?
Eh, da jama'ar ƙasata da waƙar iyaye sai waƙar ɗan Adala Musa Jidda.
To Bahagon Ɗan Kanawa, me ya ji hankalinka ka koma waƙa?
Ni babu sana'ar da take min daɗi kamar sana'ar jama'a. Harkar damba harkar jama'a ce. To na bar harkar damba na shiga harkar waƙa don in faɗakar, sannan kuma kar in rabu da jama'a a rayuwata. Saboda mai jama'a mai mutum dubu baya kunya, in ji Bahaushe.
To yanzu wannan waƙa da ka fara, Bahagon Ɗan Kanawa, me kake so ka zama a waƙa kafin mu zo ma ka rera mana waƙa?
Insha Allahu ina da burika da dama, ka san ɗan adam da buri yake mutuwa. Yawwa, amma ni dai ina da burin in taimakawa musulunci da musulmi da mabukata. Yawwa, insha Allahu kuma ina da babban burin duk duniya abin da mahaifiyata take buƙata in mata shi, ko me take so, in dai bai saba wa Allah ba, in dai ba shirka ba ne, dan ba ma za ta sani in yi shirka ba, tunda ita ma ta san daidai.
Haka ne. To wannan waƙa da ka fara yi, waƙar nanaye ka fara ko kuma waƙar siyasa ko kuma waƙar suna ko kuma waƙar kanka da kanka?
Ina dawowa daga Saudiya waƙar ƙasata na fara yi. Yawwa, na ce jama'ar ƙasata dukkaninmu maza da mata, ga gaisuwa ta ina so ku gane manufata. Farko na sanya sarki Allahu makalikina, shi ya ban ɗimbin masoya, na gan ku maza da mata. Alhi sahabbai dole na sa su a waƙata, da ulafa'ur rashidin shugaba abban binta.
To misali, Bahagon Ɗan Kanawa, ka rera waƙa. Ka ce ka rera waƙa aƙalla za ta kai guda nawa kace?
15.
15. A wannan waƙa wace ce bakan damiyarka?
Waƙar iyaye ita ce bakan damiyata.
To ka ɗan rera mana wannan waƙa ta iyaye mana.
Uwa uwa mama mama na uwa mai sha'aran hawaye na. Ni ne Bahagon Ɗan Kanawa mai dambe, gani da ɗimbin masoya cikin harkar dambe. Ma'amana ba ta san dambe, ya zama dole ne in bar dambe. Idan na je na yi wasan dambe na ji ciwo na dawo gida, mama na ta kalli fuskata ta ga ciwo sai ta sa kuka. Mama na tana hawaye, ni ma kuma sai in sa kuka. Na ji kamar ma zan yi hauka a duniya komai idan zan samu ban bai wa iyaye ba, samun bai yi mun amfani ba.
To misali Bahagon Ɗan Kanawa, wannan waƙa ai za mu iya kamar ma ita ce bakan damiyarka a wannan waƙa in na fahimta. Akwai waƙa a nan a cikin wayanka yanzu?
Akwai ta.
To masu kallo za su da sauraro za su ɗan so su ji wannan waƙa. Kafin mu ka kunna mana wannan waƙa, Bahagon Ɗan Kanawa, bara mu ɗan je hutu rabin lokaci.
Dan gado ya fi dan na koya, amma wallahi waziri, wallahi waziri, na riga na faɗa ma, ai duk duniya babu abin da ya fi iyaye. Na riga na yi.
Kamar yadda muka ce muku za mu dawo hutu rabin lokaci, mun dawo hutu rabin lokaci. Bahagon Ɗan Kanawa, wannan waƙa da muka ce za ka sa wa 'yan kallo, kana da ita a tare da kai?
Eh, ga ta nan.
Gashi ka rera mana ita, dan sa mana, dan sa masu kallo da sauraro su ji.
Uwa uwa mama mama na uwa misharan hawaye na. Uwa uwa mama mama na uwa misharan hawaye na. Uwa uwa mama mama na uwa misharan.
Wannan waƙa. Masu kallo, kun ji wannan waƙa ta shi Bahagon Ɗan Kanawa. Idan kuka biyo mu za mu kai ku har ga wannan waƙa da inda yake yin ta da kuma yanda ma ya tsara wannan waƙa. Bahagon Ɗan Kanawa, wannan waƙa taka, na san kana da masu gidaje.
Na'am.
Masu gidajen ka sun san kana wannan waƙa?
Eh, sun sani, amma dai kusan duk ba su ɗauki abin serious ba, dan da na ce musu ina harkar waƙa, gani suke to ina ma wanda yake dambe zai daina dambe ya dawo waƙa. Kuma shi Ubangiji baiwa ce in ya bawa bawa, sai ka haifi ɗa ya fi ka nasibi akan abu ma. Shine.
Wannan waƙa da kake yi, na san ƙila ka yi ta a audio, ya maganar bidiyo?
Insha Allahu zan yi bidiyon. Daga nan zuwa dai ƙarshen watan nan Allah da, dan akwai waƙoƙin siyasa da waƙoƙin sarakan da na yi. Kaga ɗan Adala Musa Jidda na yi mai waƙa kuma ya ce zai neme ni. Ɓangaren NNPP na musu waƙa, dan ni waƙa nake, duk wanda ya gayyace ni mai zan. Ɓangaren APC ma Nasiru Yusuf Gawuna na yi mai waƙa, ya haɗa ni da Tafida, Tafida ya bani kyautar 50,000 kuma na miƙa godiya. Shi ma waƙar da na yi wa Gawuna kenan. Na yi wasu Abba Kabir a nan jihar Kano. Yanzu kuma akwai waƙoƙin da Salisu Yusuf, injiniya Salisu Magaji da yake nan ofis ɗin da yake nan Abacha Youth Center. Eh, insha Allah shi ma zan je in musu waƙa ta Tinubu ce shi kuma.
To kenan kai baka da ɓangare kenan, kowa ma yi masa kake, ko kuma kana da ɓangare a siyasa?
Idan ka buɗe shago a kasuwa, babu ruwanka da mai ido da mara ido da mai ƙafa da mara ƙafa da musulmi da kiristan, duk wanda ya zo ya baka kuɗi siyar mai zaka yi. To ni bani da wata aƙida gaskiya, ni neman abinci na fito.
Wannan waƙa da kake, mahaifa sun san ana wannan waƙa, an fara wannan waƙa, ko kuma ba su sani ba?
Sun sani, su ma suka bani goyon baya, suka ce min da in je a dinga duka na a banza, gwara in tsaya in sa basirar tawa in nemi abinci, idan Allah ya ina da akwai a ciki zan ci, kuma Allah ya yi, tunda alhamdulillah ina ci kuma na fara ci. Na je gidan Shagari Bila an mun biki na ji daɗi, na je gidan Ɗan Ƙwairo, saura gidan yanzu Murtala Small San Siro, saura Santiago, gidan Mako, gidan Ali, gidajen 'yan wasannin nan daban-daban, babu inda ba za ni ba in Allah ya lamunce.
To misali wannan waƙa taka Bahagon Ɗan Kanawa, na san ƙila kana da masu gidaje kamar yadda na gaya maka.
Na'am.
Kuma masu gidajenka za su so su ji wannan waƙa kamar yadda yanzu na san za su ji ta a firar da muke da kai.
Na'am.
Na san wasu ba su san lambar wayanka ba.
Na'am.
Eh, ka maimaita ka gaya wa masu kallo lambar wayanka.
Lambar waya na 090 66 47 87 57. Sai kuma ɗayan lambar 081 081 61 86 91 59.
Ka ƙara maimaita.
Sai kuma 0 080 a 091 64 64 24 85. Wannan lambobi na ne duka guda uku.
Su wannan lambobi duk wanda ya tashi a ciki zai neme ka a wannan lamba?
Kowacce za ka iya samu na, in baka same ni a wannan ba za ka same ni a wannan insha Allah.
Haka. To abu na ƙarshe Bahagon Ɗan Kanawa, wannan harka ta dambe bara mu da kanta, abu na ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Me fatan ka ga 'yan baya?
Ubangiji Allah ya sa yanda ni ma na gama lafiya Allah ya sa su gama lafiya, amma lallai su sa a ransu babu abin da ya fi ƙarfin Allah, sannan kuma su sa a ransu lallai dokar iyaye ita ce abin da ya kamata kowane bawa ya bi, ko ba haka ba? Saboda ni kaga su na bi farko dai na takura, gani ne duk duniya mama na kamar ta tsane ni. To amma daga baya da na yi nazari, ni ake duka fa amma ita take damuwa. Sai na tsaya na yi nazari na ga to ai lallai ita fa duniya burin ta ya za a yi in samu a tsanake a kwanciyar hankali ba tare da rauni ba, don dambe fa masifa ne. Don wallahi akwai naushin da in aka maka gaba ɗaya yanda kaga duhun wannan abar, wallahi haka zaka ga duk duniya ta zama. Ba za ka ga kowa ba, rami za ka ji an haƙa ma ka shiga ƙasa, jama'a sun yi sama, ko ka ji kukan gyare ko tsanya. Ni akwai naushin da aka mun na fi sati ina jin kukan gyare daga nan zuwa nan.
Kunnen
In ka kalli wannan kunnen za ka ga ya ɗan toshe, ba kowa zai gani ba. Naushi ne.
Wato sai ka ji kamar baka ji ma gaba
Sai ka ji kamar baka ji, ko ka kamar an haska ma wuta. Ka san da daddare aka ce ga mai walda ya zo zai walde ƙyaure, irin babban su to a rufe ko ina, a bashi ƙyaure a ce ya walde, in ya danna ya zaka gani?
Har wurin da ɗauka da haske.
To akwai naushin da in aka ma haka zaka gani, watsa watsa zaka gani.
To misali Bahagon Ɗan Kanawa, abu na ƙarshe, kamar yadda kai wa addu'a ga 'yan baya, me fatan ka ga ƙasar ka Najeriya?
Ina roƙon Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah kuma ka ba mu son juna da haƙuri da juna. Yawwa, Allah kuma ya sa mu gane, dan abin da yake sawo matsala a Najeriya Shine son zuciya. To Allah ka ba mu shugabanni nagari, Allah kuma ya haɗa kanmu mu talakawan, daga musulmin har kiristan har mara addinin. Yawwa, shine babban burina, kuma na roƙawa kowa ma da na je Saudiya. Wallahi da na dafa Ka'aba ma sai da na faɗa wa Allah, Allah ka ba mu shugabanni nagari, Allah ka ba mu shugabanni nagari, Allah ka mana jagora, ka mana kyakkyawan ƙarshe.
To masu kallo, za mu iya cewa wannan fira da Bahagon Ɗan Kanawa mun zo ƙarshe. Kamar yadda muka gaya muku, wannan tattaunawa tamu da muke yi da 'yan dambe wanda suka daina dambe da kuma masu damben ma wanda suke lokaci da kuma masu sha'awar dambe da masu gidajen dambe. Wannan fili namu na mu tattauna a koda wanne lokaci a buɗe yake na tattaunawa ga masu sha'awar ba da ra'ayinsu a wannan kafa tamu. To masu kallo, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Mun gode, Bahagon Ɗan Kanawa.
Na gode, Allah ya saka.